Mai tambaya ta farko ya tambaya ne akan matsayin ajiyar kayan abinci, kamar mutum ya sayi wake, gero, dawa, masara da sauran waɗansu kayan buƙata a lokacin kaka, yana jira lokacin rani ya yi ya sayar, ya halatta ko bai halatta ba? Amsa: ya halatta, matuƙar ya sai waɗannan kayayyaki ne a lokacin kaka, domin idan rani ya yi ya sayar ya ci riba, ya halatta. Abin da bai halatta ba shine mutum ya tashi saye lokacin rani, babu abin ya ce zai saya, domin ka sai abu lokacin araha, ka sayar lokacin da farashin sai tashi, wannan shine hakikanin kasuwanci. In ba wannan ai ba ma kasuwanci a duniya. Amma a lokacin da farashin abu ya tashi sai ka ce bari ka saye shi ka ajiye don ya ƙara tashi, jama'a su jigata a shiga cikin halin kakanika yi, to wannan shine haramun, haramun, haramun. Kun ga akwai bambanci tsakanin guda biyu. Domin a yanzu idan ka ce lokacin kaka bai halatta mutane su sai kayan abinci ba su ajiye, abin da zai faru shine manoma za su yi hasara. Manoma lokacin da suka noma kayan abincin su, gero, dawa, shinkafa, masara, maiwa, alkama da sauran kayayyaki, za su ajiye na bukatan gida, za su sayar da wani don bukatu na yau da gobe. Sai ya sayar ne zai aurar da yarsa, shi ma ya ƙara aure in zai ƙara, ko ya aurar da ɗansa, ko ya gyara darnin gidansa, dangar gidansa ma wani sai inda kaka zai gyara, ya yi riga ta zuwa juma'a, daga nan wurin kuma sai baɗi rai in ya kai. To sai ka ce bai halatta bai sayar, ko in ya tashi sayarwa bai halatta ba kuma a saya, to me ke faruwa kenan? Idan ka haka ma ka gurgunta noma, baka bai mutane ƙwarin gwiwa na su yi noma ba. Ya kamata ka ba da halaccin a saya, illa iyaka ba yadda za a iya saye abu lokacin kaka a cinye shi a lokacin. To idan an cinye shi, to da rani kuma a cinye, dole sai wani ya ajiye ya kai rani. Wannan wani gwamnati ne, yan kasuwa ne. Bambanci tsakanin mutane masu imani da takawa cikin harkokin kasuwanci da wanda ba su da imani da takawa shi ne, shi mai imani da takawa zai sai abu kwano ɗaya ₦50, lokacin rani sai zo ya sayar da shi ko 65 ko 70, ya haƙura da riba kaɗan. Mara imani, mara takawa, mara tsoron Allah yana son sai ya kai 100, sai ya kai 110, sai ya kai 150, ya ninka su uku, saboda baya da tausayi, baya da jin kai, baya da rahama. To kuma wannan shine amfanin inda gwamnatocin mu za su yi dabara, ɗaya daga cikin hanyoyin ƙarfafa noma da kaka su rinka ware miliyoyin kuɗi suna sayan kayan abinci su ajiye. Domin idan ma ba ku sai gero da dawa da masara da shinkafa ba, kamfanonin giya daga kudancin ƙasar nan su suke zuwa su saye masara a ƙasar Zaria da ƙasar Tudun Wada a jihar Kano da Garko da sauran wurare, su tafi da ita a je a yi barasa, nan mutanen mu na jin yunwa. Saboda duk ɗan kasuwan da zai sai kayan abinci a irin wannan wuri, wanda yake da kuɗin da ya sai a kori kura ɗaya ne ko a kori kura biyu, saboda kasuwancin mu ya riga ya karye. Sai ga inyamuri ɗaya ba musulmi ba, ina nufin arnan inyamuri guda ɗaya da gajeren wandonsa sai ta da tirela biyar, shida, wani 10 da kuɗinsa a makale cikin gajeren wandonsa, ta tafi can wurin dan a je a yi giya, kuma nan mutane suna jin yunwa. Saboda ba mu da tsari na ma'aikatan ayyukan gona na gwamnatocin jihohinmu, ba su da tsari na tallafawa noma, tsari mai kyau. Waɗansu suna ɗanyi, amma waɗansu kwata-kwata zero ne, ba su komai. Da haka nan wurin ya kamata mu faɗaku. Idan baka da abinci baka iya tsayawa da kafarka, in baka da abinci ma baka iya rigima, in baka da abinci ma baka iya faɗa, baka iya kwato haƙƙinka da aka ƙwace maka, ballantana wanda kake sa ranka samu nan gaba. Menene hukuncin karatun boko a cikin addinin musulunci? To bari in tambaye ku, menene boko? Me boko? Ilimin zamani, wani ya ba da amsa. Sai ne kuma karatu, sai ne kuma sana'a. Shikenan, ko ka ce masa sana'a, ko ka ce ilimin zamani, ko ka ce karatu. To waye ya sai haramta karatu? To waye ya sai haramta ilimin zamani? To waye kuma ya sai haramta sana'a? Kaga wannan ya zama jahilci mai da wani zai ce boko haramun. Ka iya cewa kila hanyar da ake bayar da boko ya zanto akwai kuskure a ciki. Shafa da ya'ya maza da mata baligai a ɗakin karatu guda ɗaya, wannan akwai kuskure a cikin hanyar, amma shi karatun ba kuskure ba ne ba, hanyar sai aka samu kuskure, ko sai a gyara hanyar sai a ci gaba.
Yanzu kawai dan kuda ya fada cikin ruwa na, ina jin kishirwa, sai in ce kai kuda ka zame ne, bari zubar da ruwan in mutu da kishirwa. Me zan yi? Sai in dulmiya shi, sai in cire shi, sai in shanye ruwa na. Ba shi kenan ba. A gyara hanyar da za a bayar da boko ita ce magana, amma ba boko ba. Boko ba shine matsala ba, hanyar karantar da boko ita ce za a iya samun matsala a cikinta. Amma shi kansa karatun sana'a ce, injiniyanci ne, likitanci ne, duk abin da ake karantawa daga cikin fannoni galibin su wanda ake da matuƙar buƙatar su ne a cikin rayuwa ta yau. To idan mutane ba su karanta su kuma sai su yi. Yau nake bin wani rahoto a cikin wata tasha ta talabijin cewa inda aka fi shan wahala ta kayan ta abinci ita ce Afirka, amma kuma Afirka ita ce kaɗai yankin duniyan da ruwansu mai kyau, gyararren ruwa tsakanin na ƙarƙashin ƙasa wanda ba ciro shi ba da wanda yake yawo a cikin gulabe, a cikin rafi namu da kududdufai namu da kwari namu, wannan ruwan da yake cikin mu gaba ɗaya Afirka muna amfani da kashi 4 cikin 100 ne, 96 cikin 100 ba a amfani da shi, ko don noma, ko don kiwo, ko don sha, ko don abinci. Me ya kawo rashin amfani da shi? Ilimi ko jahilci? To ka gani, in mutane da ilimi kaga za su amfana da wannan. Amma sai sun mutane kal'isi fil baida'i yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha mahmul. Tamfar taguwa a sahara an sa mata salka ta ruwa a gadon bayanta, kishirwa na neman kashe ta, dan ba ta da dabarar da za ta tsaya ta sauko da wannan salka din ta buɗe ta sha ruwa. To haka muke tafiya, muna tafiya kan arziki ba mu sa akwai shi ba, muna bi ta cikin sa ba mu sa akwai shi ba, saboda rashin karatu. To da haka karatun boko abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa, amma abin da yake wajibi a gyara shine hanyar bayar da karatun boko. Idan akwai tangarda a ciki sai a gyara ta. Wannan kuma gyara yana da mataki-mataki, tunda muna bin tsari na federation, akwai wani ɓangare na cin gashin kai na jihohi su tsarawa kansu siyasar bayar da ilimi. Gwamnatin tarayya ba za ta zo ta farlanta maka ba a makarantun ku na sakandare in kun ware maza daban mata daban, a makarantun ku na sakandare in kun ce ƴan mata su sa hijabi a nan jihar Borno, a jihar Yobe, shikenan waɗanda suke wata jihar daban ba wannan ba, a Bayelsa, a Ekiti, a ina ne, su kuma sun ce za su tafi tsirara haihuwar uwarsu. Sai mu ce a Najeriya kuke, ku ƴan Najeriya ne, constitution ya ba ku iko, amma ku ƙyale mu sanya hijabi. Bayan yarinya ta sa ɗan tofi, ta sanya zane, ta sa doguwar riga har ƙasa, yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yurafna fala yuzain. Su je su yi wannan ƙasa ɗaya al'umma daban-daban, ba wai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba, ƙasa ɗaya al'umma daban-daban, plate ɗaya amma wannan ƙwayar wake, waccan ta shinkafa. Shikenan kowa na cin gashin kansa. Ba yanda za a yi shinkafa ta rikide ta zama wake, ba yanda za a yi wake ya rikide ya zama shinkafa, amma kuma wake ba zai ci da shinkafa fita daga cikin plate din na fi ki cancanta ba, ita ma shinkafa ba za ta ci da wake ba, fita daga cikin wannan plate na fi ki cancanta. Ai na jin kun gane. Wannan yana cewa babban masifar da take damunsa shi ɗalibi ne, kuma ba yadda za a yi je makaranta sai ya shiga taxi. To kuma galibi idan ya shiga taxi za a shiga da mata, da wuya ya shiga da alwala ba ta kare ba. Ya zai tafi a kasa mana? In da ya shiga da alwala sai alwala ta kare. Yace yana cikin shekaru na balaga, abin yana damun sa, ya rasa inda zai sa kanshi, dole ya shiga taxi. To kuma wani lokacin ba ai wani ba sai an haɗu da mata. To kaga wannan shine amfani idan aka samu wadatattun kayan sufuri daga gwamnatin jiha, motoci a ware a ce waɗannan na mata ne, waɗannan kuma na maza ne. Idan aka yi wannan tsarin zai ba da kaye ƙwarai da gaske. Muna fatan jihar Borno, ɗaya daga cikin jihohi na addinin musulunci a arewa masu dogon tarihin addinin musulunci, za ta samar da kayan sufuri don ɗaukan mata kaɗai, wanda ɗa namiji ba zai turmutsu da su a ciki ba. Kuma mun ga alamun haka. Abin da yasa nace mun ga alamun haka, muna sa rai gwamna zai iya yin wannan, ko shakka babu. Na farko dai yana da ƙarfin halin da in ya tashi yin abu zai iya yi, ba da tsoro, sai dai in bai tashi ba. In ya tashi ba da tsoro zai yi. Na biyu kuma, wato an ce wai juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Tunda yanzu an kirkiro ma'aikata ta shari'a ta harkokin addinin musulunci, Ministry na Islamic Affairs a nan jihar Borno, kuma an sami kwamishina wanda ake kyautata masa zaton mutum na mai kwazo da himma an sa. To ko shakka babu wannan alamu ne masu kyau.
Muna fatan wannan kyakkyawan niyya Allah ya yarda ita, ko muna fatan Allah sa ai wannan ɗaya ne daga cikin muhimman ayyuka da gwamnatocin mu za su in sun yi haka sun tallafa wa mata din. Mata yanzu ba wai rabin al'umma ba ne, sun fi rabin al'umma. Wani mai hikima yake cewa mace ita ce ta haifi rabin al'umma kuma ita ce rabin ɗayan. Ba haka ba ne ba? Su ne rabi kuma su suka haifi rabin. Ba maza da mata ba ne ba? To duk wanda ba mace ba, wa ya haife shi? Shi ko ba shi haifi mace ba. Ma'ana dai mace ce rabin al'umma kuma ita ta haifi ɗaya rabin. Ma'ana wata magana ce ta hikima. A taƙaice da nan gurin ina so in ce adadin mata ya kai a ce an samu musu kayan sufuri daban. Idan aka yi wannan zai taimaka. Waɗansu gwamnatocin jihohin sun jarraba wannan ƙoƙarin. A jihar Zamfara mun ga motoci da dama wanda aka ware dan mata. A jihar Kano sun an jarraba haka, an ware ababen hawa dan mata. Dukkan wannan yunkuri ne mai kyau, duk da cewa yana karan farinsa, amma idan aka ci gaba zai karu. Sai kuma wannan ya bayar da samfur da sauran 'yan kasuwa waɗanda suke da kishin addini, sai su je motoci su ware su kuma dan mata, waɗansu dan maza. Sannan 'yan union a tashoshi, a kwanaki akwai wata tasha a nan wajen wanda suke da ƙoƙari wajen post office ne ko bakin kasuwa ko, wannan mutane Allah shi musu albarka. Inda an samu tasha tasha irin waɗannan a duk barna haka ne, ai da ba magana. Tsayawa suke ba yanda za a yi ta namiji haka da ya mace a cikin abin nan, dole su ware nan wajen maza daban, nan wajen dan a zauna lafiya. Wannan Allah shi musu albarka. Ko muna fatan kar Allah ya gajiyar da su, Allah sa duk tsangwama su jure, su kuma bai su ba da haɗin kai. To kaga abin da ake buƙatar haɗin kan gwamnatoci, haɗin kan 'yan kasuwa, haɗin kan 'yan union, ƙungiyar direbobi na taxi ɗin da ƙungiyar direbobi na masu bus bus, su ma su ba da haɗin kai. Kowa ya ba da gudunmuwarsa dan addinin musulunci ya ci gaba, dan mu gyara tarbiyyar garinmu, mu gyara al'ummar mu gaba ɗaya. Sun daina? A ni ne yanzu ban san sun daina ba, daga bakin ka naji. Allah shi musu albarka. Ni dai ba zan yi addu'a ta ba, na riga na yi, ko ba haka ba? Allah sa su ci gaba su ƙara akan na da. Ba sai sun daina, idan muka zan yi addu'a ko ba su ba. Tambaya ta ƙarshe, wannan bawan Allah yana tambaya kan cewa mutum ne ya mutu ya bar ƴar uwa shaƙiƙiya. Idan an ce shaƙiƙiya, uwa ɗaya uba ɗaya, sannan ya bar mahaifiyarsa, sannan kuma ya bar ƙanne wanda uba ya haɗa su banda uwa, sannan kuma ya bar waɗansu ƙannan daban, wato ainihin uwa ta haɗa su banda uba. Menene rabon kowanne a cikin gado? Tambayar da ni mata kallon fari, na ɗauka waɗanda aka bari yan uwa na uba ɗin nan maza ne da mata, to amma bai yi bayanin su ba. Ya ce kanne wanda uba ya haɗa su, bai yi maganar wannan kanne maza ne da mata ko mata ne kaɗai ba. Amma dai duk inda ta je ta zawo ga yadda an za ta kasance insha Allah. Ita dai shakikiya tana da rabin dukiya. Wannan za ka hararo shi a aya ta ƙarshe ta cikin suratul nisa: yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka, falaha nisfu ma taraka. Sai mahaifiyarsa tana da sudusi, 1/6 na dukiya, 1/6 na dukiya. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakul lahu waladun wa warithahu abawahu fali ummihi ath-thuluth, fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi as-sudus. Wannan shine mahallin shahid ɗinta, 1/6 dukiya. Daga nan sai waɗancan kanne waɗanda uwa ta haɗa su banda uba. To waɗannan kanne waɗanda uwa ta haɗa banda uba su kuma suna da sulusun dukiya. Fa in kanu akthara min zalika fa hum shuraka'u fi thuluthi min ba'di wasiyatin yusa biha aw daynin ghayra mudar wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. To sai waɗancan kanne waɗanda yake uba kaɗai banda uwa, idan ya kasance da namiji a cikin su, to kaga sun zama asubai. Abinda ake nufi da asubai a nan gurin, abinda ya ragowa sai a ba su, ko kuma sai su raba lizzakari misal harzul unsayin. Su ma kuma can ayar su ita ce dai ƙarshen suratul nisa. Ina fata an fahimta. Idan mata ne kadai banda namiji, to shine a nan gurin ba namiji a ciki, to shine abin ya rikitar da ni. Ni a fahimta ta ba za su samu komai ba. A fahimtar Malam Abdulwahab Da na buga masa waya a jiya, suna kan hanyar dawowa daga Kano, za a ba su wani abu. Da akwai wani kaulin a cikin mazhaba wanda yake za a ba su wani abu, ko akwai wata mazhaba daga cikin mazhab da suka hau da suka ce za a ba su wani abu su zama asibai. Ni a fahimta ta, in ba ɗa namiji a cikin su ba za su zama asibai ba, shi kuma a fahimtar su za su iya zama asibai ko babu ɗan namiji tare da su. To amma dai galibi dai al'asaba cikin gado za ka samu cewa gaba ɗayan su maza ne. Mata sukan zama asaba ne a wani wuri, kamar yadda yake cewa wa laysa fil nisa'i turran asaba illa allati mannat bi itatir raqaba, kamar yadda mai arhabiya ya faɗa. Ala kulli halin, shawaran da muke bayarwa, wannan faɗa muka yi a ilmance, a fatawance, kila akwai waɗansu mulabasat da waɗansu ƙarin bayanin da kullum muna ba da shawara ga waɗanda suka samu kansu cikin matsala ta raban gado, su daina raba gado da fatawa kaɗai, ya kamata su je kotu. Saboda kotu za ta bincika ta ji hakikanin wannan labarin da aka rubuto akan takarda haka yake ko ba haka yake ba. Kar an rubuto labari daban, malami ya ba da fatawa a kansa daban, sannan a ƙarƙashin ƙasa wani abu ne, sai a ce a aiwatar da abin da ya ba da fatawa ba shine a ƙasa ba. Sannan kuma idan fatawa ce kawai wani bayar, rigima ta taso, ai wurin malamin za a dawo kuma ya warware. Amma idan aka je kotu, kotu ta raba gado, to kuma idan an tashi kuma aka samu rikici, kuma sai a sake komawa wajen kotu kenan. Wannan shine shawarar da muke bayarwa. Mai tambayar ƙarshe da yake cewa me yasa ba a faɗin kwanan wata, yanzu ne zan faɗi me yasa ba na faɗin. Baji ba. Kotun addinin musulunci, kotun addinin musulunci, kotun addinin musulunci. Me yasa ba na faɗar kwanan wata a wannan shekarar? A gaskiya dalilin da yasa na daina faɗar kwanan wata a kowane yini a cikin wannan shekara abu ne guda ɗaya. Wannan karatu Ubangiji ta'ala ya sanya masa albarka, yadda muke yin sa ɗin nan ana sa shi a waɗansu kafofin watsa labarai da yawan gaske a cikin jihohin Arewa, jihar Jigawa, jihar Kaduna, jihar Kano, jihar Katsina da sauran. Waɗannan kawai na iya haddacewa, amma da sauran. Kuma a kowace jiha zaka samu, jihar Bauchi, na'am, a kowace jiha zaka samu sama da gidan rediyo ɗaya ko sama da gidan talabijin ɗaya. Misali a Kano akwai rediyo da talabijin guda bakwai, gaba ɗaya suna sa tafsirin nan. Tsakanin gidan rediyo da gidan talabijin a Kaduna biyu zuwa sama, a waɗansu wurare haka. To sai su manajojin gidajen talabijin da rediyo suke cewa faɗar kwanan wata da nake ba lallai ba ne karatun da aka yi yau ya zanto shi za su sa. Kila mu za mu yi yau, kasa ɗin sai gobe ko jibi zai je wajen su. To idan na faɗi kwanan wata yau, wani mai saurare wanda bai san karatun ba da ya buɗe ya ji kwanan wata sai ka ce au, tsohon karatu ne wannan, ba zai saurara ba. Shi a wurinsa ya zama kwantai, amma kuma shi ilimi na Qur'ani baya kwantai. Ko ba haka ba? To idan aka ƙyale shi haka cikin rububi bai san ba yaushe aka yi, kila yau ne, kila jiya ne, kila shekaran jiya ne. Yanzu wannan maganar idan aka sata a Kaduna sai wani ya ji yau aka yi ta, ya rinka neman ma ina aka yi. Wani ma ya tashi yana yawo a Kaduna ina ake wannan tafsirin, wani a Kano ya tashi yana neman wannan masallacin, bai san ba a nan ne Maiduguri masallacin Alhaji Muhammad Indi a Damboa Road. To saboda haka sai dai a haƙuri akan wannan. Ku lissafin ƙasar sai ku riƙa rubuta kwanan wata a jikin ƙasar ɗin ku da kanku da hannunku. Wa hana ku idan ni ban faɗa ba ku ku rubuta mana. Sannan a madadin ku ya ƴan uwa, ina matuƙar nuna farin ciki na da manyan baki da muka yi a wannan majalisi namu na tafsiri a yau. Manyan baki daga haɗaɗɗiyar majalisar fafutukar kafa shari'ar Musulunci a Najeriya, Supreme Council for Sharia, for Islamic Sharia in Nigeria, for Sharia in Nigeria. Ga sunan tare da ni, na dama da za ku hange shi, Malam Yakubu Musa Hassan Katsina, wanda aka fi sani suna Sautu Sunna. Ina jin Sautu Sunna tunda an sha ganin shi akan platform na waɗansu wurare daban-daban sama da shekaru 25, 30, ba bukatan sai abin nan. Daga nan gurin a gefen sa, wato hagun da mai girma mataimakin gwamna, Malam Abba Adam Koki, shine shugaban haɗaɗɗiyar majalisar malamai ta Ahlus Sunna ta jihar Kano. Shekara 2 da ya wuce idan ba ku manta ba sun zo nan a goman ƙarshe, mun yi kwana 2 muna tare da su. Daga nan gurin sai mai girma mataimakin gwamna a tsakiyar su, tun da shine mai masaukin baki, bakinsa ne. A dama da shi sai mutumin naku, Sheikh Abdul Wahab Abdallah Abu Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Daga nan gurin daga damansa wani mai tabarau shine Malam Nafi'u Baba Ahmad, lauya ta fuskar course, amma kuma sakatare general na Supreme Council for Sharia in Nigeria.
A madadin ku gaba ɗaya muna musu barka da zuwa Maiduguri bisa ga wannan kasaitacciyar ziyara da suka kawo mana, suka kawo wa al'ummar Maiduguri, suka kawo wa gwamnatin jihar Maiduguri. Muna fatan yadda suka zo lafiya, Ubangiji ta'ala ya mayar da su gida lafiya. Mun tsaya a wa ila Madiyana akahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, zuwa ƙarshen aya, kuma za mu maimaita ta a yau. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.